Za ku ji shi Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo zai yi fakki, zai ce wai abubuwan da Allah yake yi wanda babu wani bawa zai iya yin su shine arziki, haihuwa, ruwa, babu wanda zai maka sai su. To da Allah mu saurara, za mu ji tsaf Dr. Sani Rijiyar Lemo ya gama, za mu bijiro masa hadisai da ayoyi ya mana bayanan su. Mu yau tambayoyi za mu yi, tunda kai malami ne, to ka saurari wannan, ka ji tsoron Allah, ka koma ka san su, ka san inda suke, ka san Qur'ani ne kuma kana karantawa, a cikin Qur'ani yake, hadisi ne kana karanta, cikin hadisi yake. Babu maganan Shehu Tijjani, babu maganan Shehu Ibrahim. Abin da nake so na kawo na farko shine Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo ya bani mamaki, wallahi ya ban mamaki. Daga cikin abubuwan da ya kawo shine ba wanda ya isa baka arziki sai wane? Sai Allah. Saka neman arziki a wajen wasu, a wajen wani, wannan ridda ne, kafirci ne, shirka ne, barin tauhidi ne. Wannan maganan totally ba haka ba ne, ba haka ba ne. Ar-Razzaqu da ya ce inna Allah huwa ar-razzaqu, Allah shine mai arziki, haka ne. A nemi arziki a wajen Allah shi ma haka ne. Amma kuma Allah yana da wakilai a bayi da ya ba su arziki, ana neman kuma arziki a wajen su. Hasali nassin Alqur'ani ya mana bayani cewa akwai wasu wanda suna arzita mutane. Nassin Qur'ani Allah ya ce wasu suna arzurtawa. Yanzu mutum sai ya ɗauki kuɗi ya bani, kuma na san shine sunan arziki na, kuma in ce ba shi ya mun ba, in ce Allah ne. Kuna so kuma da mutane butulu da sunan tauhidi, da ku sa a fara fada, a fara kiyayya da juna. Ga ayan Alqur'ani, Allah yana gaya mana a cikin Suratul Nisa'i. Ubangiji madaukakin sarki Allah yana gaya mana, yana cewa: wala tu'tus sufaha amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyama warzuquhum fiha, warzuquhum fiha. Maimaita: warzuquhum fiha, warzuquhum fiha. Ubangiji yake cewa dukiyan da na baku, kada ku ba ma wayanda wawaye dukiyan da aka baku, ku kula da shi, amma warzuquhum, ku azurta su daga cikin dukiyan. Me azurtawa? Idan ka ɗauki kuɗi ka ba ma wani, ka azurta shi da nassin Qur'ani. Shi yasa Bin Uthman da ya zo yana magana, wai in ka ce wane ka azurta ni, ko wane azurta ka, ko wane ka ban jari, wane ne ya ban jari, wai shi ma ba Allah ba, wai ka zama murtaddi, ka zama mushriki. Wata irin gwalaɓe ne wannan da ku sai ta fita a musulunci, domin abu ne wanda kai kana wa'azi da shi iyakan manzon Allah ne, amma kuma kana faɗa akan wasu. Warzuquhum fiha, ayan Qur'ani ne, bari maimaita dan wani zai ce ni na faɗa. Wala tu'tus sufaha amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyaman warzuquhum fiha, ku azurta su daga ciki. Allah ya ce waksuhum, ku tufatar da su. Dan yanzu wani ma zai ce ba mai tufatarwa sai Allah. Haka ne, amma Allah ya aje sababi, manzo Allah sababin komai ne. Wa qulu lahum qawlan ma'rufa. Anan sai yake cewa babu wanda ya isa ya azartar, ba wanda ya isa ya tufatar sai Allah. Amma ya manta Allah da kansa kuma ya ce manzon Allah shi ke ba da arziki. Ya manta wannan. Mu koma cikin Suratul Tauba, Allah yana gaya mana cewa wa ma naqamu illa an aghnahumullahu wa rasuluhu min fadlihi. Yace ba komai yasa suke jayayya da annabi ba, Allah din ne da annabi suka wadatar da su. Annabi wadatarwa yake da nassin Qur'ani, annabi yana ba da wadata in ji Alqur'ani. Illa an aghnahumullahu, Allah ne ya wadatar da su. Sai Allah ya ce ba ni kaɗai ba, wa rasuluhu, ni da annabi muka ba su wadatar. Nan da ka ce shirka ne, ayin Qur'ani ne, ba shirka ba ne. Annabi shine sababi, shi yasa Allah ya ce to shi din na ciki. Sannan Allah ne ya gaya mana: walau annahum radu ma atahum Allah wa rasuluhu wa qalu hasbunallah sayutina Allah min fadlihi wa rasuluhu inna ila Allah ragibun. Nan ma Allah ya sake gaya mana cikin Suratul Tauba, da a ce sun yarda da abin da Allah ya ba su, da a ce sun yarda da abin da manzan Allah ya ba su, da dukiyar da kuka samu, da imanin da kuka samu, Allah ya ce duka ni ne na baku da annabi Muhammadu. Nassin Qur'ani ne. Yace da kun yarda da haka, da ku ce hasbunallah, Allah ya isan mana, sayutina Allah, Allah zai ƙara mana kuɗi, Allah zai ƙara mana 'ya'ya, Allah zai ƙara mana lafiya, min fadlihi, cikin falalansa, wa rasuluhu, annabinsa ma zai ƙara mana. Allah anan yana kawo shi da annabi ce mun yi arziki wa mutane.
Kai kuma ka ce in mun faɗa mun yi shirka. Kuma sannan wannan zahira ce kawiyya, duk duniya baka isa ka ce wai idan mutum ya bani wadata, ya azurta ni, wai in zan ce Allah ne ya min kawai. In an ce to me islam arzikin ka, ce Allah ne. Ce a ba ni ne baka, ba kai ba ne, Allah ne bani. Ai a nan ya ce kaga butulu, kaga tsinanni, in masa alkhairi ya zo na ce wai Allah ne masa, amma Allah ya baka shi da shi. Sai ku sa wasu su raina Allah, sai ku saka kuma al'umma su shiga cikin damuwa, domin ga abu wanda shine zahiri. Wannan yasa wasu suke cewa su kawai ma ba Allah ma, sai da su to sun ga wasu sun zo sun takura su. Allah ya sa wasu sababin alkhairi, ko kuma kuna musu hassada. Allah sawaki. Kuma wannan kuna so za ku kunyata kanku. Ayoyin da kuke takawa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ma Allah kadai ake bauta, ma Allah kadai ake neman taimako. Sai kuma ku da kanku ku da ku yi raddiyo kanku ce a ai abin da ake nufi ai bauta, ai taimako din, taimakon iya abin da Allah zai iya yi ne, akwai abin da kuma bawa zai iya yi, shi ma nemi taimakon sa. To shikenan, yanzu yanda kuka yi wannan fassara ma iyyaka nasta'in, to me yasa iyyaka na'budu ba ku fassara ta aka ƙwace eh bautan ma iya wanda za a iya yi Allah ba ne ba? Na farko kenan. Na biyu, shin aya ne ko hadisi ya ce akwai taimakon da Allah ne kadai zai iya yi, akwai kuma taimakon da bawa ma zai iya yi? Ba haka ba ne. Wannan tambayan ga Dr. Sani Rijiyar Lemu nake. Na uku, shin sahabbai sun tafi akan cewa akwai taimakon da Allah yana iya yin sa, wani bawa na iya yi, ko kuma annabi zai iya wani taimako amma akwai taimakon da annabi ba zai iya yi ba? Wannan tambaya na uku kenan. Tambaya na huɗu, wannan maganganun da kake faɗin, kafin Ibn Taymiyyah ka kawo wani malami wanda yayi inkarin a nemi taimako a wajen manzon Allah, tun abin da shafi taimakon a ba da ruwa, taimakon neman ruwa, taimakon neman arziki, taimakon neman duk abin da ya kamata. Na biyar, shin wai annabi na cikin gama garin mutane ne, ko annabi ba khalifan Allah ba ne? Halifa fa shi wakilin Allah ne. Duk abin da Allah zai yi, Allah zai iya wakilta wa manzon Allah annabi sallallahu alaihi wasallam kuma wannan abin, ko ba laifi ba ne. Idan har Allah zai wakilta Annabi Musa alaihi salatu wasalam, annabi Isa alaihi salam, kamar yadda ayoyi sun tabbata daga cikin Alqur'ani, Allah ya wakilta annabi Isa cikin ayoyi ingantattu, Allah ya wakilta mala'ikan mutuwa. Allah shine mai kashewa. Waye ne almumitu? Allah ne mai kashewa. Amma sai kaji Allah ya ce qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukkila bikum. Wanda yake kashewan ba ni ba ne, na wakilta wani ne yi. Mala'ikan mutuwa ya kai manzon Allah girma a wajen Allah? Sannan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wajenka muke neman taimako, wajenka muke bauta. A cikin bautan nan fa zan iya ƙirga maka abubuwa sama da 10 duka wa manzon Allah ake yi. Salati bautan Allah ne, amma kuma annabi ake salatin nan. Idan ka zo tahiyya bautan Allah ne, wa manzon Allah kake yi. Idan har ka zo karanta alqur'ani, yaban manzon Allah ne, kuma annabi kake, kuma bautan Allah kake. Idan ka zo kana karanta hadisi, bautan Allah kake, kuma maganganun annabi Muhammad kake. Idan ka zo kana kiran sallah, sunan manzon Allah ne, kuma yaban annabi kake yi, kuma annabi kake, kuma bautan Allah ne. In ka zo kana yin kalmatu shahada, sannan kiran sunan annabi ne, yaban annabi kake, kuma sannan bautan Allah ne. In ka zo kana ta da iqama, kiran Allah kake yi, sunan annabi kake faɗi, kuma bautan Allah ne, kuma wa manzon Allah kake. Yan uwa, anya akwai hankali a cikin maganganun nan da ake yi kuwa? An yi wa'innan malaman sukan saka hankalinsu a ƙarƙashin hadisan da ke gabansu? An yi sukan buɗe zuciyarsu domin su ɗauki hasken da annabi yake fesawa a zuciyar mutane? Amma abin da nake so in yi gaya wa mutane shine, duk duniya a kawo mutum ɗaya, in ma hadisi ko ayan alƙur'ani, in bai samu ba a nemo cikin sahabbai, wanda ya ce wai yaban manzon Allah sallallahu alaihi, wai maganan wanda ya ce wai akwai abin da Allah zai iya yi bawa zai iya, sannan akwai abin da iya Allah ne zai bawa ba zai iya ba. Wannan maganan kafirci ne, ridda ne. Duk abin da kaga ana yi a babi na mukami na Ubangiji da kudura tasa, babu wani bawa kai ko sakan na agogo bai isa ya motsa ba sai da izinin Ubangiji, ko sakan na agogo. Saka babu wani abin da bawa yake da daman yayi sai dai Allah ya yi shi. Duk abin da kaga wani bawa yayi ya zama sababi ne. Saka kuma komi bawa zai iya yi cikin mulkin Allah, amma da yardan Allah, da izinin Allah. Hatta halitta wanda ita ce Allah yake yi, Allah zai iya wakilta bawa, bawa yi. Kar ku ce kun ji nauyin maganan nan, biyo ni ga nan ayan Alqur'ani. Allah yana gaya mana cewa yana faɗa mana abubuwa daban-daban, kamar yadda na ce Allah shine mai kashewa, gashi ya ce qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukkila bikum summa ila rabbikum turja'un. Idan muka koma cikin suratul sajda za mu ga wannan ayan, Allah ya ce mai kashewan bawa ne.
Ba kuma shi ba ne Allah mai kashewa, bawa ne ke, amma wakilta shi yi. Sannan Allah ya gaya mana: wa huwal qahiru fawqa ibadihi wa yursilu alaikum hafazatan hatta idza jaa ahadakum al-maut tawaffathu rusuluna wa hum la yufarritun. Ubangiji nan ma ya ce bayina ne suke kashewa a cikin Suratul An'ami. Shi ma Allah ya ce kisan nan Allah ne mai kashewa, amma ya ce bayi yake wakiltawa. Sannan idan muka koma hatta abin da za mu zo kan maganan shi Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo, za mu je mu ɗauko wasu abubuwa za mu biya masa. Amma kafin mu biya masa wa'in abubuwan, 'yan uwa, ana magana ne akan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Sukan manta Annabi a wajen Allah babu wani mai girma fiye da manzon Allah. Idan ka ji sun ce an bauta ma Allah, to kawai wa Annabi aka yi. Amma yanzu da zaka tashi ka ce dalilin arziki na Dangote ne, dalilin arziki na shi ya bani wasu mahaukatan kuɗi, dalilin kuɗinsa ya zamto na zama wani abu. Ko ka ce Abdulsamad Buwa ne dalilin yin kuɗi na, daga cikin alherin da yake ya bani wani abu wanda wannan kuɗin ita ce arziki na. Ko kuma ka ce babana shi tara min arziki, yau ake kallo na haka, shiru za a yi, za a ce ai babansa ya nemi kuɗi. An samu tsinanne daga cikin yaran da su aka turo su suka zo Bauchi, wanda yanzu alhamdulillah an kama shi, shi ma na tare da wancan Baffa Hotoron, ya fito rubuta wai shi malami ne, Annabi ba shi da ko sisi balle mu nemi taimakonsa. Haka ya faɗa. Ka duba wannan kalma ta tsiya da in an gaya ma iyayensa zai zo ya kare, amma yana gaya manzon Allah. Wai sai ya ce da ufa talib wal matlub, ya ɗauko ayan da ta sauka akan gumaka da arna, ya mai da sunan gumakan manzon Allah. La haula wala quwwata illa billah. Kun ga hadarin da awanku ko Dr. Sani? Kun ga irin hadarin da kuke jefa al'umma ko? Abin da ya kamata ku kira Malam Idris ku ce masa ya janye kalamansa, mafi ƙarancin abin da za ku iya yi, ba kuma ra masa baya ba. Ku ce abin da kake kai hadari ne, ka tuba.